Ya iyali? Ya kuma kasa?
Yanda dai aka saba bullo mu, an ƙara bullo mu kuma yanzu haka sa. Mun gode sosai sa.
Eh to, shi su iyayenmu sun ce zumunci na kafa. Idan dai da zumunci, to a kafa take. Zumunci ba a baka bane. Sama komai dai na lafiya ko? To kasa dai za a yi haƙuri.
Eh? Na baka $100.
Za a yi haƙuri. Domin abubuwa da suke faruwa ba su da daɗi. Amma idan an ce an nemi mai gyara, to kenan an amince cewa wani abu ne ya lalace. Idan abu bai lalace ba, ba za a nemi mai gyara ba.
Gaskiya ne.
Idan gida bai kware ba, ba za a nemi kafinta ba.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka idan an ce an nemi mai gyara, to tabbas akwai abin da ya lalace.
Wannan gaskiya ne.
To idan mai gyara kuma in ya zo, to dole a yi haƙuri da shi.
Wannan gaskiya.
Domin rushewa yana da sauƙi, gyaran ne yana da wuya. To saboda haka duk abubuwan da suke tasowa a ƙasa, suke faruwa, abin da ake buƙata gare mu shine a yi haƙuri.
Wannan gaskiya.
Da ikon Allah da yardan Allah za a samu biyan buƙata.
Allah ya sa.
Domin idan ba a san mutum mai iya riƙon amana ba, ba a ba shi amana.
Ba za a ba shi.
Saboda haka wanda aka ba shi amana an san shi, an san halin shi.
Wannan gaskiya.
Sai dai mai wuyan kenan, kuturu da barin gyaɗa, gyara.
A gaskiya.
Kuturu da barin gyaɗa.
Gyara. To saboda haka akwai buƙata cewa ya komai dai bai tafi kamar yadda ana gani ba.
Gaskiya ne.
Domin in dai ta buƙata ne, ana buƙata kamar an zo kawai sai a ɗauka a sa, sai komai ya yi seti.
Wannan.
To kasa ba haka ba. Wannan kasan, al'ummai a kasan nan kawai sun fi 1000. Kabilu wajen 500, harsuna 1000 da wani abu.
Haka.
Banda faɗin kasa, ga buri, ga buƙata, ga son kai, ga son rai, ga son zuciya. To saboda haka ba zai zama da sauƙi ba. Fata da muke da kuma abin da muke roko kullum shine shi shugaban kasa, tare da roko Allah dai ya ba shi ikon saukar da nauyin amana.
Amin.
Domin babban abin da yake ciki shine amanan da aka ba shi. A yau a Buhari me za a nemi a gare shi? In ba dai wannan amana ne kawai ake nema ya saukar da shi.
A gaskiya ne, shi ake nema.
A shekarun shi yanzu wani abin duniya kuma za a nemi gare shi? Idan bai nemi abin duniya lokacin da yana da ƙarfi, yana matasa, yana da kurciya, yanzu da ya zama dattijo wanda a gare shi shawara da haƙuri ake nema, sai a ce ya shiga neman abin duniya, wannan kan ba za a ba shi ba. Saboda haka za a yi haƙuri. Mun sani akwai yanayin tsaro. Shi wahala karan kanshi ba abin da ba ta ya haife ba. Ba kowane mai haƙuri ba. Wani kowane irin matsi yake ciki yana iya yin imani ga Allah ya haƙuri. Wani kuma da ya ga azaba kawai kaɗan, to sai canza.
Wannan gaskiya.
Zai nemi kuma wata hanya mafita wanda kuma ko ta dace ko ba ta dace ba, ko da kyau ko ba ta da kyau ya bi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ya haifi halin da ake ciki da su sace-sace da su garkuwa da mutane da duk wani irin miyagun halaye da kasan ta shiga. Kuma shi shugabanci, abin da kai kana iya tunani ka ɗauka ranka, ba shi ne wanda ka kawo shi ya taimake ka yake da shi a zuciyarsa ba. Da ka gayyace mutum yanzu Ka ce to ka zo ka taimake ni, yana zuwa da nashi buri. Da ka ce da mutum ka riƙe min nan, da nashi buri yake kaiwa wajen. To, babban buri kuma wanda aka zo da shi na gyaran kasan, kaga yanzu an rarraba ta cikin son zuciya da son kai na waɗanda aka gayyace su, na waɗanda aka ba su amana. Amma wannan bai nuna cewa shi wanda aka ba shi amanan ko ya canja ba, babu. Buhari na nan. Yadda aka san shi, Buhari na nan. Waɗansu zage-zage, waɗansu ɓatanci, waɗansu shiri-shiri da ake yi, siyasa ta gada haka. Domin a siyasa dai da ka sa farin riga, to abokin siyasan ka zai je sayi manja.
Gaskiya ne.
Da kana sayi farar riga, shi manja zai sayi.
Sai ya sayi manja.
Domin tsakaninku da shi dai ya rata. To saboda haka wannan tana cikin siyasa. Amma gyaran nan shine muna sa zuciya a yi ta.
Allah ya mana.
To saboda haka kada jama'a su karaya. Kada jama'a su karaya kuma.
Muna nan muna ci gaba da
Kasashe, Iran sai da ta yi shekara 30 kafin ta tsaya da kafanta. Kasashe da yawa sun shiga irin wannan yanayin.
Yanayin.
Amma sun fita, mu ma za mu yi haƙuri har Allah ya kawo ga canji.
Abin da Buhari zai iya yi wa Najeriya, zai shimfiɗa foundation na gina ƙasa mai kyau. Wannan za a sami a wurin shi. Amma ko ginin shekara 8 ba zai yi ba.
Ginin kawai.
Ya shi.
Ginin sai wanda sai a samu wani.
Koriya ta Kudu, sanda suka samu shugaba mai kyau, ya yi shekaru 18, ya juya kasan daga matalauciyar kasa zuwa wadataccen kasa. Na je Koriya ta Kudu, abokina likita ya nuna mini hotonsa yana university da kamfe, jami'a da kamfe. Ya ce abinci a lokacin, abinci, in mutum ya samu abinci to wato ba ƙaramin sa'a ya yi ba. Ya ce ba ƙaramin wahala, bakar wahala suka sha ba. Da na tambaye shi, to me, yaya kuka yi kuka fita ciki? Ya ce Allah kawai ya yi musu shugaba wanda ya shekara 18 yana mulki. Sai ya sa kasan a kan hanya. Yanzu haka in ka je Koriya ta Kudu, komai ba su da komai, komai kudu suke kawowa daga waje, kuma komai suna fidda shi. Matasan mai mai kyau a duniya duka tana South Korea. Matasan mai. Yes. Motoci, kamfanin motocinsu a South Korea ne na ga ba makaniki. Babu makaniki. Da ka hau moto ta samu damuwa sai ka mai da ita kamfani. Ba wani magana makaniki. Hanya, tun da Allah ya yi ban taɓa na gan hanyoyi irin nasu ba. Idan an ɗau hanya daga nan, girman ta kenan nan, to ko ta bi cikin ta kai kan dutse, za a fafe dutsen a wuce. In ta kai kan ruwa, za a gina daidai wannan sai ta kai nan. Saboda haka wani maganan sama kasa hanya ba shi ba. Maganan kwana ma ba shi. Wai ana hanya ta kai kan dutse. Ba wani maganan kwana. Za a fafe wannan dutsen. Kuma duwatsu a wurinsu ko Jos ba ta kai ba. Ba su da kasa da yawa sai duwatsu. Ba su da komai. Amma yanzu da ka je wajen, za ka sani cewa shugabanci mai kyau ita ce take haifi arziki a ƙasa. Kaga idan an samu Buhari yana shugaban ƙasa, an samu Buhari a cikin gwamnoni, a gwamnoni 36 na an samu Buhari ko guda 10 a ciki, to alheri ya samu. Amma a samu Buhari kawai yana zama a villa shi kadai.
Ba zai kai labari ba.
Ana tuka yana warware.
Wai kamar kison akan ga kwarkwata. Buhari shi kadai ba a Najeriya. Menene gwamnoni suke yi? Menene shugabannin ƙananan hukumomi suke yi? Ni mamaki nake ji a ce wai akwai shugaban na ƙaramin hukuma, wai an kai ma kasa hari, an kashe mutane, suna kiran Buhari. Ni lokacin da nake shugaban ƙaramin hukuma, an kai ma ƙaramin hukuma nawa hari, kuma na kare ƙaramin hukuma. Muka fatattake su, mun aika da su inda suka fito. Ba mu nemi gwamna ba a ciki ba. Kuma ƙaramin hukuma na ta fi, tana ɗaya daga cikin mafi kankantan ƙananan hukumomi a ƙasar nan. Sai yau a ce wai an kai hari, har ma za a aika da sako cewa za a zo, ku saurare mu bayan sallan Juma'a muna zuwa. Kuma bayan sallan Juma'a za su zo. Babu shugabannin al'umma ne? Babu maza kuma a ƙasa? Ina shugaban ƙaramin hukuma yake? Ina sojojin da suke wajen? Ina 'yan sanda? Ina jami'an tsaro? Buhari ne zai je saya wurin? Saboda haka matsalar nan ta fi ƙarfin abin da ido na gani. Dole a koma a yi tunani mai kyau. Domin wannan, wani lokaci an faɗa sai basira ya bata mu. Ina shugaban ƙaramin hukuma. Waɗanda suka kawo hari sun kai yawansu ya kai, sun kai mutum 2,000. Haka suka kore wata kauye su tada ita. Kuma mu je mun nemi taimako a wajen kowa, ba mu je ko'ina ba. Haka muka je muka fatattake su. Ya za ka ce kasan da aka haife mutane a wajen, an bizne cinye su a wajen. Kasan da Allah ya ba su, sai a ce wa ana koran su. Su gudu su zama, su je su zauna wani wuri. Amma mamaki yake bani. Ƙananan hukumomi ba su a aikin da ya kamata. Akwai kansila.
Akwai.
Yanzu ba wanda yake maganan kansila. Ba wanda yake maganan chairman na ƙaramin hukuma. Ba wanda yake maganan ɗan majalisa na jiha. Ba wanda yake maganan ɗan majalisa na tarayya. Ba wanda yake maganan senator. Ba wanda yake maganan gwamna. A kauye Buhari za a kira.
Wanda yake nesa can.
Kuma kowane wata ana raba dukiyan ƙasar nan. Ba a raba kasa da biliyan 600 da wani abu ba. Ina take zuwa? Idan an diba kuɗi yanzu an ce to a kai a ƙaramin hukuma ta Dutsin-Ma a Katsina. Ana misali an ba su rabonsu ko miliyan 200. Idan an kai miliyan 200 a cikin wannan ƙaramin hukuman, ba za a ga canji ba?
Za a gani.
Yanzu a zaman ku nan duk kasuwanku da kuke yi, idan an kawo yanzu kuɗi a nan aka ce an shigar da kuɗi a nan miliyan 100 aka ba da tallafi, ba za a ga canji ba? To ana ta zuba ruwa, ana ta zuba ruwa kasa, kasa ba ta koshi ba?
Har yanzu tana shanyewa.
Wannan kamar Mutane ya kamata su yi tunani.
An jima ana shanyewa.
Kowane wata ana raba dukiyar ƙasa nan, kuma kowane gwamnati, gwamnati ta karamar hukuma tana ɗauke nata, ta jiya tana ɗaukawa, ta tarayya tana ɗaukawa. Amma har yanzu idan ka tafi ƙauyuka, mutane suna cikin matsananciyar wahala.
Ba ƙarami ba.
To waɗannan kuɗaɗen ina suke zuwa? Idan chairman na ƙaramin hukuma yanzu ya karɓa miliyan 200, in ya ba da kwangila na miliyan 50 na ƙaramin hukuma, wannan wahala da ce ana da shiga wahala kamar yadda ake ciki. To saboda haka, yan Najeriya ya kamata a bar kallon guguda, a sake waiwaya kuma har a duba baya. Matsalar mu har daga kasa kafin ta kai sama. Kuɗaɗen na ana karɓa, mutane suna wahala. Na jiha, mutane suna wahala.
Ana biyan yan majalisar jiha, ana biyan ma'aikatan gwamnati. Idan an biya su yau a ofishi, zaka ga wuri ya canza, zaka ga halin kowa ya canja.
Gaskiya ne.
Har ga mai shago.
Amma namu nan kowane wata ana raba kuɗi a tafi da shi. Wallahi da an karɓa kuɗin to sai wahala na karuwa. Kowane lokaci su karɓa kuɗi, wahala na karuwa. Ya nuna wannan kuɗaɗen ina suke zuwa? Kuma ba wani gwamna ko chairman na ƙaramin hukuma da ya ce ba a ba mu kuɗin ba.
A babu.
Ba wanda ya faɗa.
Ba wanda ya kuka.
To ina ake kai kuɗaɗen? Kuma a ce wai yan bindiga su je su kore mutane. A lokacin Boko Haram ta yi zafi a Maiduguri, JTF da ake maganan shi nan, ni na ba wani sarki a Maiduguri shara. JTF. Mun yi tafiya da shi, sai na tambaye shi, na ce, "Sarki ne, na ga ana koran ku, maza su yi gaba, mata suna bi da yara. Yanzu a duk girman ku a Borno babu maza kuma? Ba ku da maza?" Sai ya ce akwai. Menene zai hana yanzu tun da yake jami'an tsaro ba za su kare ku ba? Kai sarki ba ka iya ka kira al'umma ka ce, "To ina maza su fito. Bala'i ta same mu, ku kare kasan nan." Ai su suka karɓa kasan a hannun iyayenmu, ba jami'an tsaro ba ne. Ai ba jami'an tsaro ne suka kafa kasa ba. Kowane al'umma ko wanda ya kafa.
Gaskiya ne.
Kuma akwai matakai da ya ɗauka ya kare kasan, ya yake namomin daji kafin ya zo ya fara yaka waɗanda suka fara yakan shi.
Sosai kuwa haka.
A ce irin waɗannan mutane ba su kuma?
Akwai su.
Na to a koma. Wannan mutumin da ya tafi Maiduguri, aka je aka samu maza, aka tara matasa. A sati guda da aka doki, an doki ba da yan Boko Haram suka fatattake su, suka fara kaka masu. Sai jami'an tsaro su zo sun ce ya ba su yarda ba, ku dakata. Ai ba za ku tafi ku kadai ba. Da sun gan za a ba su kunya, sai suka dawo suka shiga ciki. Wai to ai waɗannan ya kamata a garwaya, garwayawan kenan. Kara ganin Umaru a Sokoto.
Ƙara ganin.
Umaru a Sokoto.
Ƙara ganin Umaru a Sokoto.
Eh.
Haka ne, gaskiya ne.
Ba gaba ba, ba baya ba. Don haka, munafuncin da ake yi wa 'yan Najeriya daga ƙasa. Ina mamaki ne, har yau har gobe daga nan ina mamaki a ce mutum yana gwamna, wai zai ce wai an zo, wai an fi ƙarfin su. A kowane wata, kowane wata, gwamna na da iko ya kashe kuɗi daga miliyan 500 zuwa biliyan akan kare kasansa. Kowane wata. Yes. Kuma tsarin mulki ya ce ba za a tambaye shi yadda ya kashe wannan kuɗin ba. Da kai, da wannan sai a ce wai har yanzu wai akwai waɗanda za su zo su kore mutane su gudu. Ba a faɗa gaskiya ko ba? Ba a faɗa gaskiya ko ba. Idan an yi niyya a kare, kaga nan inda kuke, wallahi tallahi Allah ne ya sa ku nan. Yau in an ce za a kawo muku wani hari nan, kun ce ba ku yarda ba. Allah da ya sa ku nan zai ba da basira, ba bai sa da ku ba. Amma idan akwai munafukai a cikin ku da kuma sun je suna hada baki, to komai ƙarfin ku sai an tada ku. Komai ƙarfin ku sai an tada ku. Domin waɗanda suke cikin ku su za su bashe ku. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, ba abin da ya wuce a ce wai a cikin gari da rana za ta da ka kama kama an doki kaman kaza a tafi da shi. Mutum fa a ɗauka.
Kuma mutum ɗan uwanka ne ya ɗauka.
Ya ɗauka kuma gashi garin nan an like sa da jami'an tsaro. To, za a fita da shi ɗin. Shi, wato, ɗora bakin sa ake yi. In an ɗora masa baki, jami'an tsaro za su ga mutum da aka ɗora mashi baki ya zama sarki ne ko liman ne.
Gaskiya ne.
Ya ba za su tambaya ba?
Za su tambaya.
To saboda haka wannan al'amarin ne kullum in na tashi mamaki nake, ba mu yi ma kanmu adalci ba, ba mu yi ma kanmu gaskiya ba. Wannan bai nuna cewa za a ce shugabanci da muke da shi dole ta ɗau nawaya na komai, domin ita ce aka ba da amana. Amma mu gaskiya wannan birgima kaka ga fari a ga baki sai an gyara ta. Yanzu kaga ku masu yawo da kananan jari nan, ku mai da hankali. Barayi yanzu sun sani cewa manya ba su yawo da kuɗi a jiki ba.
Haka ne.
Mutum da an sani za in an kama za a samu kuɗi yanzu irin kuɗin. Kuma ga ku da wani wauta, in an je an sayi kaya wajen ku, in za ku fi da canji sai ka je ka fi da dukkan kuɗin kafin kuma ka zara ci gaba da canji.
Gaskiya ne.
Mugun mutum da ya ga wannan kenan, kana wuce zuwa nan lungu haka sai ka ji taxi ya saya. Ana sa maka bindiga kai, kana so ka ce Allah ku kai Allah ku da ka tafi. In kai Allah ku bar zai maka inna lillahi, shiga kawai shiru.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Za a sa ka shiru a cikin moto, kawo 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 kuɗin da muka.
Haka ne.
Kana mikewa ba za kai nan ba a yadda kai kuma cikin gari.
Haka ne.
Yana faruwa.
Mutum biyu sun zo wurina daga Jos. An yi musu wannan a garin nan. Wata yata ne wanda na ɗauke ta ina rananta. Ta zo karban kuɗin makaranta. Sai na ce mata to ba zan ba ta kuɗi a hannu ba, ga kuɗin mota dai zan aika da kuɗi. Tana fitowa ta shiga mota. Da fentin taxi ga mace a cikin mota sai ta shiga. Kawai ana shiga sai wacce da za ta yi ta nyanya sai aka juya hanya Kaduna da ita. Tana ya ce ya hap. Sai aka cire bindiga an ce haka, kada ki dinga rawa da yawa cikin motar nan ba. Ki nasu hankalin ki cif. Sai ta nasu. Suka je wajen dutse uku nan a gefen jeji haka suka ce to ki kawo komai da komai da ke da shi. Tana fidda kudaden. Kudin motar da na bata sun karba. Da handset. Sai ta fara kuka da to ita bata san ko ina ba, bata san mai da suna da ita ba. To ya za ta yi? Tana kuka kuma bata da kuɗi. Sai mace da take cikin motar ta cire 200 ta ba ta ce shegiya ga cikin jibiya mota. Mace ce. Sai aka bar ta kuma a daji a wajen. Sai ga wani bawan Allah ya same tana kuka. Sai ce. To shi ya karba ya same ta. Allah kuma da iko akwai ATM ɗinta. Ba su karbe ba. Yana wani takarda wani abu da ta rike haka sai ta sa shi a baya. Wannan sai suka da shi da sun ga wannan ATM din to sai sun kai ta bakin ATM da bindiga.
Ce ta ringa cire.
Eh. Haka na je na same su mutum na ɗauki ta na kawo nan cikin Abuja.
Ana yi kawai wani godiya nake.
Saboda ku masu kananan jari nan sai
Na?
an ce idan sun ya koya yin tafiya ba tare da zama kan wani ice ba, to mai harbe shi ma zai koya da zai harbe ba kuskure.
Zan sa maka wala zan sa maka.
Da saboda haka ku da tun da yanzu an fi da dabara ana neman wanda za a ga yana da kuɗi a kama, to kuma sai ku canja hanyar ajiya. Don kada ku dinga yawo da dukiya a jiki a ji a tare ka. Yanzu nan tsakanin nan da nan za a tare ka mota. Tun da kaga bindiga yanzu haka nan kana so ka Allah kura ta mun kai. Yanzu ka fara na biyu zaka da maka inna lillahi. Sai ka ce to na da ka shiga. Yes, sai ka shiga cikin motar. Kuma su masu wannan abun, masu tattara musu bayanai da suke da shi ko gwamnati ba shi da shi. Masu sata mutane ba? Da ka tashi nan yanzu za ka tafi. Waɗanda suke ba su suke kira su ce musu Ai kai ka bar nan ko ka nufi kaza. Suna tare da mu masu kwashe wani abu ba. Ai waɗanda an kama su, bayanan da suka bayar ya nuna cewa waɗanda suke leka musu wurare su tattara bayanai akan mutane kafin su aika musu su tare su suna tare da mu. To saboda haka yanayi ta ɓaci, mutane masu canza, kowa ya amfani da hankali. Saboda haka a yi haƙuri, gaisuwa ne kawai. Na yi kwana 2 ban gan ku ba, na ce to tunda ba ku kira kun gaishe ni ba, to ni dama ni ne nake zuwa sai in zo.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah a kara haƙuri.
Insha Allah.
A kara haƙuri.
Muna nan muna ci gaba da addu'a. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Amin amin.
Allah kuma ya tsare mu duka.
Amin.
Allah ya tsare kowa.
Amin amin. Amin amin. Amin amin.
To ranka dai, kana nan akan kujeranka ne ko sun canza maka guri?
A'a, yanzu ina na gida ne tukuna, muna jira abin da Allah zai yi. Amin amin. Amin amin. Amin amin.